Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu, barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokacin. Sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da dumi su tare da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Kamar kowane lokaci za ku saurari labaran domin sanar da ku halin da duniya take ciki. A labarin namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya sanar da cewa daga ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2027 dukkan 'yan ƙasashen Afirka za su riƙa shiga Chadi ba tare da buƙatar takardar biza ba. Sanarwar ta zo ne yayin buɗe taron Africa Water Forum da aka gudanar a birnin N'Djamena. Shugaban ya bayyana cewa matakin na da nufin ƙarfafa haɗin kan ƙasashen Afirka, sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da kayayyaki tsakanin ƙasashen nahiyar. Ya kuma ce Chadi na son ƙarfafa matsayinta a matsayin wata muhimmiyar mahaɗar da ke haɗa yammacin da kuma gabashi har ma da arewaci da tsakiyar Afirka. Da wannan mataki, Chadi ta shiga jerin ƙasashen Afirka da suka amince da baiwa dukkan 'yan nahiyar damar shiga ƙasashensu ba tare da biza ba, a wani yunkuri na bunƙasa cinikayya, yawon buɗe ido da ma haɗin gwiwar nahiyar da kuma tallafawa manufofin tarayyar Afirka da ma ƙarfafa zirga-zirgar 'yan Afirka cikin yanayi na sauƙi. Sai kuma daga ƙasar Najeriya, wata babbar kotun tarayya ta da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin ƙwace kadarori 48 na dindindin waɗanda ke da alaƙa da tsohon babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a na ƙasar zamanin Muhammadu Buhari, Abubakar Malami, wanda ke fuskantar zarge-zarge halatta kuɗaɗen haram da kotu. A cikin hukuncin da mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yanke na ranar Alhamis, ta bayyana cewar ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙwace waɗannan kadarorin na dindindin waɗanda ake zargin an mallake su ne da kuɗaɗen da aka samu ta haramtacciyar hanya. Ta kuma bayyana cewa Malami, wanda ya riƙe mukamin ministan shari'a daga ranar 11 ga watan Nuwamba shekarar 2015 zuwa 2023 a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya gaza karyata zargin mai gamsarwa, yana cewa an mallaki kadarorin ne ta hanyar haramtattun ayyuka. Wannan hukunci ya biyo bayan wata buƙata da hukumar yaƙi da kuma hana yi wa tattalin arziki ta'annaci, wato EFCC, ta shigar. Kamar yadda EFCC ta bayyana a nata, ana kyautata zaton cewar an mallaki kadarorin ne da kuɗaɗen da aka samu ta hanyar aikata laifuka da kuma kadarorin da ba su ne a jihohi na uku, Kebbi, Kano da kuma jihar Kaduna, da kuma babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja. Yanzu haka dai gobarar daji na ci gaba da tashi a arewacin ƙasar Algeria sanadiyar mutuwar mutum na farko. A kafafen yada labarai na cikin gida sun ruwaito cewa wani ma'aikacin karamar hukuma mai shekara 59 ya rasu yayin da yake taimakawa jami'an kashe gobarar wajen shawo kan wutar a karamar hukumar Beni Muhli da ke lardin Setif. Magajin garin yankin ya tabbatar da rasuwar mutumin, sai dai hukumar kare fararen hula ta Algeria bata fitar da sanarwa ba yayin da ta bayyana sunansa a hukumance. Duk da haka, hukumar ta ce a ranar Talata ta kwashe wani mutum da ya samu munanan konewa ta jirgin sama mai saukar angulu bayan ya jikkata yayin aikin kashe gobarar. Ana ci gaba da fama da gobarar a yankuna da dama a arewacin ƙasar sakamakon tsananin zafi da kuma rana da ake fama da shi wanda ke ci gaba da rura wutar. Har yanzu hukumomin Algeria ba su bayyana girman filayen da gobarar ta lalata ba ya zuwa yanzu. Sai kuma daga can ƙasar Kenya, al'ummar mabiya addinin Rastafari a Kenya sun nuna rashin jin daɗin su bayan wata kotu ta yi watsi da karar da suka shigar wadda ke neman a ba su damar amfani da wiwi bisa hujjar 'yancin addini. Alkalin kotun ya bayyana cewa amfani da wiwi wani muhimmin ginshiki ne wanda ba dole ba sai an yi da shi wajen gudanar da ibadar Rastafari. A dokar Kenya, mallaka ko amfani da wiwi domin amfani na kan iya jawo hukuncin daurin kurkuku har na shekaru 10 tare da tara mai tsanani. Ƙungiyar ta Rastafari Society of Kenya ta shigar da karar tun shekarar 2021, tana mai cewa dokar hana wiwi tana tauye musu 'yancin gudanar da addininsu. Addinin na Rastafari, wanda ya haɗa siyasa da ruhaniya, da ya samo asali ne daga ƙasar Jamaica bayan haɗe Haile Selassie na farko a matsayin sarkin Habasha a shekarar 1030. Mabiya addinin na kallon su a matsayin mai ceto da aka aiko domin ceto al'ummar baki ɗaya. Daga ƙasar Faransa kuwa, Majalisar Dokokin Faransa ta amince da wani kuduri da zai ba da damar taimakawa wasu marasa lafiya su mutu, sai dai tsarin zai kasance ƙarƙashin tsauraran sharuɗa ne. An shafe shekaru ana muhawara kan batun, duk da cewa Majalisar Dattawan ƙasar ta yi watsi da shi har so uku a lokaci ɗaya. Idan ƙudurin ya zama doka, zai shafi manyan mutane da ke fama da cuta mai tsanani da kuma mara magani.
Wadda ta kai ga matakin ƙarshe ko kuma take jefa su cikin matsananciyar azaba ko kuma rikita musu tunani ta yadda ba magani baya iya rage raɗaɗin da suke ji. Ƙudurin ya tanadi marasa lafiya ne zai sha maganin da zai kawo ƙarshen rayuwarsa da kansa. Amma idan yanayinsa bai kai shi bai ba shi damar yin hakan ba, likita bai kamata jinyarsa na iya taimaka masa wajen aikata hakan. Sai dai kafin ƙudurin ya zama doka, za a mika wasu sassa ga majalisar dokoki da kuma kundin tsarin mulkin Faransa domin tantance su ko kuma sun yi daidai da kundin tsarin mulkin ƙasar ko ba su yi ba. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta sanar da ƙulla gagarumar yarjejeniya tsakanin Tarayyar Turai da kuma Ukraine domin kera jiragen sama marasa matuƙa na zamani. Wannan haɗin gwiwa, wanda ya haɗa da tallafin kuɗi na euro biliyan 1, zai haɗa ƙwarewar fagen fama da Ukraine ta samu a yaƙin Rasha da kuma ƙarfin masana'antun Turai domin samar da makamai masu inganci tare da ƙare tsaron ɗaukacin nahiyar. Amurka a nata ɓangaren da Iran suna ci gaba da musayar hare-haren sojoji, lamarin da ke ƙara dagula yanayin tsaro a Gabas ta Tsakiya, duk da ƙoƙarin da yake yi na rage rikici tsakanin ɓangarorin biyu. Sojojin na Amurka sun ce sun kammala sabon zagayen hare-haren da suka kai kan wuraren sojin Iran a arewacin ƙasar, ciki har da cibiyoyin tsaro da masana'antun jiragen yaƙi marasa matuƙa da ma wuraren tattara bayanan leƙen asiri. A nata ɓangaren, dakarun juyin juya halin Iran sun ce sun kai hare-hare a sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Kuwait da kuma Jordan. Har yanzu dai babu wani ɓangare da ya bayyana adadin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata a hare-haren. Sabbin hare-haren na zuwa ne duk da yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka rattaba hannu domin neman hanyar dakatar da rikicin da ya fara tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran a ɗaya ɓangaren ɗin. Bangaren labarun wasanni kuwa, Argentina ta tsallaka zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya bayan ta samu nasara kan Ingila da ci 2-1. Hakan na nufin za a fafata wasan ƙarshe tsakanin Argentina da kuma ƙasar Spain, wadda ta samu nasara kan Faransa da ci 2-0 a ranar Talata. Sai dai gabanin buga wasan a ranar Lahadi mai zuwa, za a buga wasan neman matsayi na uku tsakanin Faransa da kuma Ingila a ranar Asabar. Masu kallon mu, labarin namu da ya sauka kenan wanda kuka saurara tare da ni, Fatima Hassan. Kamar kowane lokaci, ina kira da ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, ko ma ku ci gaba da kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu. A duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya kallon mu bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda za ku saurare ni ɗauke da wasu sabbin labaran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.